Yana daga cikin halayen magabata shine tsananin tsoronsu akan da me za su cika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaɗai ana lura ne da ƙarshen ayyuka, ma'ana da me mutum ya cika. Wani lokaci mutum zai ta aiki irin na 'yan aljanna, amma a ƙarshen rayuwarsa sai labari ya canza ya koma aiki irin na 'yan wuta har a ɗauki ajalinsa a wannan hali. Haka ma wasu za ga suna ta aiki irin na 'yan wuta, amma a ƙarshen rayuwarsu sai Allah ya azurta su da shiriya, su mutu akan wannan shiriya. Kai, abin da ban tsoro yake. Shi yasa sahabi Anas bin Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita yin wannan addu'ar: "Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik." Addu'a ce da ya kamata mu lazimta a wannan rayuwa tamu mai ruɗu. Ya Allah, ka sa mu cika da kyau da imani. To amin. Yanzu kuma bara mu ƙarasa filin fatawa tare da ɗaya daga cikin manyan malaman ma'anan Kano, Sheikh Gwani Zubairu Hamza Hotoro.
رمضان أتى والقلب.